Sannan jiya na gaya mana cikin manya-manyan manufofin dokoki shine a tsare rayuka, a tsare dukiya, a tsare mutunci. To ko kaka aka karya doka, me yake faruwa? Shine wannan yake faruwa. Wataran lokacin muna tafiya wa'azuzzuka a mota, sai muka tafi Ghana a mota. Muka tashi daga nan Kano muka tafi Kamba cikin Kebbi State. Daga nan muka shiga Gaya, muka kwana a Gaya. Ana yin ƙarfe 3 na dare muka hau mota muka fara tafiya. Muka je iyaka, muka shiga ta Benin, muka je la'asar ta mana iyakan bodan Ghana. Muka shiga Ghana har sai da muka wuce har Ivory Coast, abin nan kai har Ivory Coast. To mun shigo Ghana muna gudu 120, 180, sai 'yan sanda suka tsaye da mu. Da suka tsaye da mu sai suka nuna mana wata 'yar abin nan haka cewa mun karya doka, mun yi gudu fiye da yadda doka ta ce. Saboda haka mu fakin mu koma Akara, mu ko mun baro Akara da wajen kilomita wajen 200 da wani abu. Mu je wani banki mu biya tara, mu kawo musu tarar, sannan kuma sai a ba mu dama mu wuce. Kun ga gudu bai yi ba. Mu da muke sauri mu kai inda za mu kai, ko mun kada doka an mai da mu baya. To muka rasa inda za mu yi. Ai Larabci, ai Hausa, ai Turanci. Shikenan sai Allah ya taimake mu, ni ina bayan mota suna ta rigima da direban. Sai na gyara, dama na ɗan sa rawani haka, sai na gyara rawanin. Sai na haka da babbar rigata na saɓe ta. Sai na leko, sai 'yan sanda suka ce, "Ah, Alfa, Alfa." Duk sai aka faɗa aka gaishe ni. Aka ce Alfa, Alfa, aka ce to, aka ce direban ka ci sa'a ka ɗauko Alfa. Aka ce mu wuce. To, kaga misali wannan kaga doka ce, kuma bai kamata mu karya ta ba. Kuma bai kamata ɗan taksi ya ɗauko ni a Saudiya kafin ai corona nan. Sai muna shiga sai na ga ya sa belt. Sai ni ma ya ce in sa belt. Sai na ce a, sai ya ce shi nasa idan bai sa ba riyal 3,000. Ni kuma na riyal 700 kai. Ni kuma idan ban sa ba zai biya riyal 150. Kaga riyal 450 kenan ni da shi idan ban sa ba. To da haka dole ya takura ni bai motsa ba sai da na sa. Sannan ya ce in ya tsallaka traffic riyal 3,000. Janan ga kyamarori ga rada. Ba za ka yi musu gudu ba, ba za ka tsallaka musu abin nan ba, ba kuma za ka zauna a mota ba belt ba. Sannan manyan motoci za ka ga layin da suke bi suna tafiya 80-80. Ƙananan motoci an yarda su tafi 120 zuwa ƙasa. In ka haura, kyamara za ta ɗauki abin nan ɗinka. Akwai lokacin da muke so mun yi umara sai muke so mu tafi Madina mu yi ziyara, ko muke so mu yi sallah asuba a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka ɗauki wani direba ɗan ganganci, wani mai irin GMC ɗin nan, ya karɓi kuɗinmu ya zuba mu ya dinga wuta. Ashe dinda muka tsaya ɗin nan, ashe kyamara ce take ɗaukansa. Ha, yana zuwa wani guri mun yi parking, za mu ɗan sai lemo, yana duba wayarsa sai ya ga alert guda shida ya shigo masa cewa an ci tararsa riyal 150 50 har sau shida, ko bai kai kuɗin da ya karɓa a hannunmu ba. Sai ɗora hannu a ka. Wato da lamban wayarsa, da lamban motarsa, da BVN ɗinsa, da account numbersa duk a haɗe suke. So bayan da za ka sai da mota da namba, sai dai wannan nambar da aka baka guda ɗaya da ita za ka ta amfani. Saboda in ka ba wani ya je ya hau ya wani abu, to kai za a kama. Ba a kama ba, kawai an ga yayi laifi, har kyamara ta ɗauka, har ta tura, har alƙali yanke masa hukunci, an tura masa tara a cikin wayarsa, ya je ya biya. Ko ba za a an sani an rubuta. Ya ce irin wannan yanzu yana nan da su da yawa. Ya ce abin da zai in suka taru da yawa, suka taru da yawa, sai ya siyar da mota, sai ya biya abin nan ɗin, shikenan sai ya haƙura daina.
In suka kai adadin kuɗin motar. Wato sai na fahimci bin doka ba abin da yake zaunar da mutane lafiya, amma mu ko ba abin da yake mana wahalar bi irin doka, kowace iri ce. Ba ma son bin doka, kuma ba yadda za ka yi ƙasa ta zauna lafiya idan mutanen ƙasar ba sa bin doka. Kuma a Nijar ma na ga wannan. Mun zo Maraɗi, sai aka danja ta tsaye da mu, kuma ba kowa. Sai na ce direban mu shiga mana, sai ce a'a, sai ce a'a, ɗan ƙasa na gari ba zai karya doka ba. Har sai da aka zo kanmu sannan muka tafi. Kuma na ga iko, muka je wani guri, yankon ɗan sanda ya zo gindin motar ka ya tambaye ka, a kai za ka yi fakin, yana zaune a kan kujera a inuwa, iko. Kai fakin, ka ɗauki takardun motar ka, ka je ka same shi, ka ba shi ya duba. In yayi ya ce to Allah ya kiyaye hanya, yana zaune a kan kujera. Kun ga doka, tun da kaga an zauna lafiya doka ce. Dokan nan kamar mun saba, ba ma bin ta Allah, ba ma bin ta ƙasar. Duk dokan nan ko mafi yawa za ka ga dokoki ne na zaman lafiya, dokoki ne na ƙa'ida. Hatta lokacin da koronan nan ta zo, Allah ne kawai ya taimake mu. Wallahi Allah ne ya taimake mu da addu'a. Amma ko su Turawa sun ƙaddara cewa, saboda sun samu da rashin bin doka, sun ƙaddara cewa musifan nan za ta girbe kusan rabinmu. Sai Allah ya sa bakinsu ya sari ɗanyen abin. Amma saboda sun yi la'akari da in dai doka za a bi a zauna lafiya, mukan ba ma bin doka. To farko ma abin da muka fara samu, wani ce bai ma yadda akwai corona ba. Sannan wani ya ce ya gano maganin corona ma a cikin, wai za ka ga gashi a cikin Alkur'ani, in ka buɗe gashin ka ɗauko ka jiƙa ka sha, zai maka maganin corona. Aka yi ta ganganci, aka yi ta wasa da abin. Allah ne kaɗai cikin rahamarsa ya sa wannan musifar. Da ma da yadda muka dinga karya dokoki da abin ba zai kyau ba. Wallahi rahama Allah ni kawai shi nake kaddarawa, amma ba wai wani bin doka ko wani waye da sauransu ba. Yanzu misali, allura ake yi ta corona guda biyu ko? Ake guda biyu. Amma yanzu za a iya kawo maka certificate ɗin baka yi allurar ba. Duka guda biyu da date ɗin da komai. Kamar yadda ake baka yellow card a airport. Mun taɓa za mu je Mali wani taro Bamako na ƙasa na malaman Afirka. Sai aka sauke ma a wannan Togo. Ni kuma ashe 200 kawai na yi missing, in ba da 200 a bani wannan yellow card a airport na manta. Muna sauka suka ce ina yellow card. Aka do passport ɗina babu. Sai aka ja ni wani ɗaki. Aka ce in ba da hannuna za a yi mun allura. Ni ko ba na son allura. Na ce kai, ba wani magana sai allura kawai. Suka ce ai ba wata magana sai da tsira ba allura. Na kira babban Nasir ce kai zo, ba wani abu da za a yi. Ce ai kawai tunda baka zo da, na ce to a can ɗin ma ba yi ake ba, kawai ba mutum ake 200 ake, kuma ku karɓi 200 mana ko ku ban da wuce. To wannan yana nuna mana yadda al'amari ya kai.